This is the continuation, wato part 2 for the common cause of miscarriage. Muna item number 2. Item number 1, wato chromosomes. So muna molar pregnancy. A molar pregnancy, duka set of chromosomes din namiji ne yake donating ɗinsu ta yanda zai hana wato placenta ya developing. So wannan cikin yana iya leading to miscarriage, wato zai zube. Sannan akwai partial molar pregnancy, wanda mace za ta donating one chromosomes, namiji kuma instead of ya donating one chromosome sai ya donating two chromosomes. So daga nan shi ma wannan embryo din zai fara girma, daga nan kuma sai ya tsaya. Idan ya tsaya kuma, abin da zai leading shine miscarriage. Sannan akwai Down syndrome da kuma Turner syndrome can also lead to miscarriage, and other chromosomal abnormalities, chromosomal structural abnormalities duka za su iya jawowa wato matsala na miscarriage. Sannan bincike ya nuna cewa mata wanda suke da shekaru sama da 35 sun fi samun high risk of miscarriage, wato barewa ciki, kusan about 40 to 80% of miscarriage idan mace tana da shekaru sama da 35, saboda a lokacin she is on her premenopause, so akwai high rate of chromosomal abnormalities. Sannan na biyu akwai maternal health. Maternal health is defined with the health of the mother, wato lafiyar ita macen da take ɗauke da wannan pregnancy da. Na farko, macen da take da poorly control ko kuma untreated diabetes tana da cikin high risk of miscarriage, za ta iya samun matsala ta zubewar ciki, ko kuma tana da uterine anomaly, structure a malfunction of the uterus din ya formation wani how, tana da matsala dai daga haihuwa, ita ma kanta uterus din ta is not well formed, so yana kawo shi ma matsala na miscarriage. Sannan a ciki akwai infection irin su sexual transmitted infection, HIV, irin su chlamydia, gonorrhea, ga sunan irin su chlamydia, gonorrhea, irin su PID duka. Mata masu kuma high blood pressure, severe high blood pressure, shi ma yana iya leading, da kuma masu thyroid diseases, da kuma masu blood clot disorder. Blood clot disorder yana iya blocking tubes din da yake supplying oxygen to the placenta, wanda hakan zai iya jawowa missed pregnancy, zai iya jawo missed pregnancy, dan ya mutu a ciki. So kin ga wannan dole, if not naturally miscarriage, dole za a aborting wannan cikin. Sannan akwai hormonal problems, wato hormonal imbalances, sannan shi ma yana iya jawowa wani matsala ko kuma complication in miscarriage. Sannan na uku akwai lifestyle, wato yanayin rayuwa. Na farko, mata da suke yawan shaye-shaye na sigari, active or passive, wanda ke kika sha ko kuma wani yake sha a gefen ki kike sheka, zai iya jawo miki matsala ta zubewan ciki, musamman a idan ke kike sha ma. Sannan shan illegal drugs da kuma alcohol, excessive consumption din wa'annan ma yana iya jawo matsala na miscarriage. Wannan part 2 ne, ku biyo ni a part 3 for the final solution.